Mecece rabies kuma ya girman illolinta suke, kuma ta ya ake kamuwa da cutar? Waraka Media Concept Development Hub ta yi bincike akan wannan cuta da ma hanyoyin kaucewa kamuwa da ita. Rabies cuta ce da ake samu daga jikin dabbobi masu farata kamar kare da sauran nau'in dabbobi. Kuma ita wannan ƙwayar cuta tana yaɗuwa daga dabbobi zuwa mutane ta hanyar cizon su, shine idan kare ya ciji mutum ko kuma idan yawun dabba ya haɗu tsakanin mutum da dabba ta wajen idanu ko wani buɗaɗɗen ciwo. Yara ƙanana 'yan shekara 5 zuwa 14 su ne suka fi haɗarin kamuwa da wannan ciwo sakamakon cizon da dabbar ke yi musu. Cutar rabies ta watsu a faɗin duniya, inda ta yi sanadiyyar mutuwar mutane da yawa ba tare da sun san takamaiman cutar ba. Cutar rabies tana ɗaya daga cikin cututtukan da aka yi watsi da su a faɗin duniya, duk da cewa tana daga cikin cututtuka masu wahalar magani, inda aka ƙiyasta cewa kowanne majinyacin da ya kamu da cutar rabies yakan kashe sama da dalar Amurka 100, kwatankwacin naira sama da 90,000 ko sama da haka a kowanne yini. Alamomin cutar rabies: tsawon yacce za a gane ko kuma lokacin da rabies ta bayyana bayan mutum ya kamu da ita, daga wata 2 zuwa 3, amma dai makon farko zuwa shekara 1 za ta iya bayyana. Wannan ya danganta da wacce iriyar ƙwaya ce. Alamominta suna bayyana ne idan karen da ke ɗauke da ƙwayar cutar rabies ya ciji mutum. Alamomin sun haɗa da zazzaɓi mai zafi, raɗaɗi a gurin cizon, sa'annan raɗaɗin daga ƙafa har tsakiyar kai, ciwo mai tsanani kamar ana ƙona wajen, kumburin ƙwaƙwalwa mai haddasa macewar mutum. Illolin cutar rabies. Ciwon rabies kan haifar da illoli ga wanda cutar ta kama kamar irin su hyperactivity, wato yawan surutai barkatai ko rashin mai da hankali a abu da kuma saurin fushi. Hallucination, ayyana abu mutum ya ji kamar wani abu yana samun shi. Hydrophobia, jin tsoron ruwa na kogi da kuma wani nau'in ruwa. Mutum ya dinga jin tsoron hawa sama, wanda ya haɗa da tsoron hawa jirgi, sararin samaniya ko yanayin iska a duk inda yake. Haka zalika akwai haɗarin tsayuwar bugun zuciya da numfashi ba zato ba tsammani, wato cardiorespiratory arrest, wanda hakan zai iya kai ga mutuwar mutum. Hanyoyin kariya daga kamuwa daga cutar cizon kare, wato rabies. An ƙiyasta cewa kusan mutum miliyan 29 ne a faɗin duniya suke karɓar kayan kariya daga cutar, duk domin kariya daga yawan mace-macen sakamakon cutar rabies a duk shekara, wanda aka ƙiyasta yana cin kuɗi wanda yawansa ya kai kimanin dala Amurka miliyan 8.6. Hanyoyin kariya daga kamuwar su ne: Na farko, kawar da ƙwayar cutar daga jikin karnuka ta hanyar yi musu rigakafi. Wannan ita ce hanya mai kyau duk da cewa tana da tsada. Na biyu, ilmantar da al'umma akan ɗabi'ar karnuka. Hakan zai taimaka wajen kawar da haɗarin kamuwa daga cutar rabies. Na uku, rigakafin rabies ga mutane. Kula da lafiyar dabbobinmu kan taimaka wajen kare yaɗuwar cututtuka manya da ƙanana. Sayyiba Adam Shayabo, Waraka Media Concept Development Hub.